Wancan yarinya inda yake ta masara.
Oke, masara yake cewa yake kyakkyarwa bai da lafiya.
Iya tsananin iyaye. Kuma akwai inda yake cewa ya yi aure, inda yake cewa ai maza a kai shi wajen amarya shi. Kana ce mishi, kana ce mishi ba.
Ina ce mishi shi zaman aure zaman haƙuri ne, in yi haƙuri daren za ta yi sik aka sa rana wata 7 ma ya haƙuri balle.
Akwai lokacin da inda yake cewa a kai shi gidan amarya shi, inda yake zai tarewa, kana ce mishi ka bari sai wajen magale wajen Ba sai ba sallar isha na ta ina shi in ba a mazan kai shi da kan shi zai kai kan shi, ko ba haka aka yi ba?
Sai bayan sallar isha'i. Ya kosa ya hawa, amma ba ki ga bayan shekara 2 ba.
Ai na gani. A yanzu na ina cin gaba da kallon bidiyoyin shi ko da yaushe.
An yi wannan. Kika ce me?
Ina kallon bidiyoyin shi ko da yaushe da yaushe. In gida
Ce yanzu ya haɗu daga nan.
Daga nan sai Najeriya kawai.
Ai, ni zai kai ni Najeriya.
Ba za ki bi mu Najeriya ba?
A
A yau ne har a kafin ne.
Ah, dole ta bi mu Najeriya.
Masu abincin nan ba wasu kai sauran bakon ana ci.
Ni ne kace ba ruwa ruwan fiyawa na.
Fiye wata.
Amma ba ka
Yau ba ma a tsalle.
Mu jiya kwanan hanya muka yi. Motar mu ta mutu a hanya 12 dare. Sai ƙarfe 3 muka ƙaraso.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirin nan namu na lafiya uwar jiki. Kamar yadda na yi muku bayani a shirinmu da ya gabata, idan yanzu ka fara kallon wannan channel ɗin, akwai buƙatar ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa, saboda idan an yi sabon shiri a dinga sanar da kai. To, dama na yi muku bayani a wancan bidiyon, na yi kamar shimfiɗa ne, mun faɗi meye ne tazarar iyali, meye kuma dalilan da yasa ake yin tazarar iyali. A wannan bidiyon namu za mu yi bayani akan hanyoyi, wato method kenan, hanyoyi da ake bi wurin yin tazarar iyali. Farko, hanya ta farko ita ce muke kira natural method. Natural method shine hanya na zahiri da ake amfani da shi wurin yin iyali. Idan kuka ci gaba da biyo mu a cikin shirin, za mu ɗauka kowane ɗaya bayan ɗaya mu yi bayani a kan shi. Na biyu kuma muna da hormonal method. Hormonal method ma wani hanya ne da ake bi, wato hanyar da ake amfani da hormonal, wato wasu sinadarai ne a jikin mutum da ake yin tsarin iyali da su. Shi ma idan kuka biyo mu za mu yi bayani a kan shi insha Allahu. Akwai kuma barrier method. Wannan ma yana da matuƙar muhimmanci, saboda barrier method shine yin amfani da wasu abubuwa ba tare da ka sha magani ba, ba tare da wani abu ba, don a yi tazarar iyali. Barrier method kenan. Sannan kuma muna da emergency. Idan muka ce emergency, muna nufin kamar abin da ya zo a cikin gaggawa, mutum yanzu yanzun nan, kamar irin katsaham abin ya zo maka, baka san ma irin dai kana buƙatar yanzu yanzu nan ka yi family planning, ka wato yi tazarar haihuwa ko ka yi abin da zai hana ka ɗaukar ciki a cikin gaggawa. Shi ma za mu yi bayani akan hanyoyin da ake bi domin kare kai daga ɗaukan cikin da ba a shirya masa ba. Sannan kuma muna da wanda muke ce masa combine. Combine ne na wannan hormonal ɗin da emergency. Idan kuka biyo mu za mu yi magana shi ma akai, za mu yi bayani dalla-dalla yadda za ku yi amfani da wa'innan hanyoyin ku gabatar da tsarin iyali. Kamar yadda nake faɗa muku, idan yanzu ka zo channel ɗin, akwai buƙatar ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin a dinga sanar da kai sababbin shirye-shirye, domin za mu dinga kawo muku shirye-shirye wanda za su dace da yadda za ku tafiyar da harkar iyalinku.